Ai kwana biyu nan da na ɗan shiga gari, bana gida gaba ɗaya, tunani kawai ba kya gani na. To amma tunda na dawo, insha Allah soyayyar mu na san dai za ta ci gaba da daga yanda aka dawo.
Eh wallahi Allah, ai ina son ka sosai wallahi.
To ai ni a haka sai daga kuma kaman ko da matsala tsakanin zamantakewar soyayyar mu da ke.
Ko ɗaya wallahi, ina son ka. Kai ne dai naga kana min wani kauce kauce.
A na babu wani batun kauce kauce kauce. Wani gane shi aka yi ba. To a shiga a ɗauko mu.
Kar ka damu.
Amma yanzu in mun tashi a nan, ina ya kamata mu je mu ɗan huta?
Ai yi mana gurin tara.
Ai irin labarin nan ke daga kudu ba.
Kada ka ɗauki wannan banzan hannun na ka taɓa min yarinya.
Baba, ai ni.
Ce me? Shiga, shiga gida. Yar buhun uba. Domin Allah, duk ranar da na ƙara ganin ka a wajen yarinya na, wallahi tallahi sai ranka ya ɓaci.
To ai ba ni nake gunta, ita take gidan. Yanzu ma na ma rako ta gidan.
Za ka gaya mun bakan magana ne, ɗan iska da hanci kamar an da jaki. Dan uban kan ka isa ka dawo, ke kuma bari in zo in same ki.
Gaskiya ni baba, tsakani ga Allah ni.
Ai wallahi tallahi, duk ranar da na ƙara ganin ka ka zo ƙofar gida na wajen yarinya na, dole ka ci buhun ubanka, ce ma kuma ga nan. Yar buhun uba.
Ni wallahi tallahi baba, gaskiya ka takura wa rayuwa ta, tsakani ga Allah ka takura.
Gaya miki. Can ina kike ne? Fito.
Wai me baba ne? Kai haka ne?
Idan ba zan shigo ɗakin nan ba. Fito na ce. Yar buhun uba. Matan ke, saboda tsabar rashin mutunci, na miki magana ki daina kawo mana samari ƙofar gidan nan, kin ki ji ko? Wallahi dole jikinki ya gaya miki. In banda tsaban iskanci da wulakanci, a ka'idan addinin mu na musulunci, uban waye kika ga yana fira da budurwa yana kai hannu zai taba jikinta? Iye, watan kina so ki nuna min kin isa aure ko? Eh.
Baba, in baka so na ne kawai ka gaya min gaskiya, ni tsakani ga Allah ba mai raba ni da shi. Tunda baka so ka gani da wani saurayi, dan Allah dan Annabi kawai ka aure.
La ilaha illallah. Wani duniya in ji yamuri yarinya na ta lalace. Ya la
Wallahi.